Ba tare da na yi tarkizi ma akan adadin fejin ba, dan na wannan ba nuskan da nake da shi ba ne ba. So wannan gashi Jawahirul Ma'ani wanda aka buga shi a Daru Ar-Rashad Al-Haditha, wanda wannan mai juzu'i biyu ne a haɗe. So bai zama nuskan da nake da shi ba, shi ya sanya samo shafin ya bani wahala. A wannan nuska ɗin, shafi na 636, ga abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi yake faɗa. Yana cewa: wa iyyakum wa libasu hullatil amani min makarillah. Ina muku kashedi da sanya tufa ta amincewa makarin Ubangiji fi zunubi, a cikin zunubai, fa innaha ainul halaki. Domin ka aminta da makarin Ubangiji ka je kai ta aikata zunubai, wannan shine tsantsar halaka. Wa tarkul muqata'ati ma'a jami'il khalqi. Sannan ya ce ina yi muku wasiya da kar ku yarda ku riƙa yin gaba da yanke zumunta ko da yanke mu'amala tsakaninku da 'yan uwa. Idan ka yi gaba a shafi na 30 na 637, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya ce abshiru, ku yi bishara, inna kulla man kana fi mahabbatina, duk mutumin da yake son mu, ila an mata alaiha, har ya mutu akan wannan soyayyar, yub'asu, za a tashe shi, minal aminina, daga cikin amintattu, ala ayyi halatin kana, ala ayyi halatin kana, akan kowace hali yake, amma da sharadi, malam yalbas hullatal amani min makarillah, matuƙar bai sanya tufar aminta daga makarin Ubangiji ba, bai tufatu, wato bai aminta daga makarin Ubangiji ba. Sannan wa kazalika kullu man akhadha wirdana yub'asu min al-aminin. Haka duk mutumin da ya anshi ɗariƙan mu za a tashe shi cikin amintattu, wa yadkhulul jannata, sannan zai shiga aljanna, bi ghairi hisabin wala iqabin, ba da hisabi da uquba ba, huwa wa walidahu wa azwajuhu wa zurriyatuhu almunfasilata anhu, kamar yadda malam ya karanta mana wannan a cikin littattafan ɗariƙa. Sai ya ce amma a menene sharɗi? Shine bi sharɗil i'tiqad wa adami nakthil mahabbati wa adami al-amni min makrillahi kama qaddamna. Da barin sharaɗin shine kar ka yarda ka amincewa makarin Ubangiji kamar yadda muka ambatar. So wannan a cikin wasiyoyin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da wasiƙun shi suna da yawa ba iyaka. Duk inda ya faɗi bishara, to sai ya ƙayyade ta da sharaɗi na cewa sharaɗi ka a aminta daga makarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So wannan shine abin da a sharaɗin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana lallai. Amma abun mamaki, Asadus Sunna da ya kawo wannan maganar sai cewa wai wala tattakil wa amal bi hadi Muhammadin wa kullum muyassarun lima fi sahifati, wai ya ce wai Shehu Ahmad al-Iyashi suka yi rijine, wai yayi ta'aqqubin wannan baitin. Wai shi Shehu Tijjani kawai yakan faɗa ne ko a wani hali ma kawai in kana ɗariƙar Tijjaniya zaka shiga aljanna. Wannan Jawahirul Ma'anin an rubuta shi ina ganin tun ka haifi Iyashi suka riji, amma gashi a ciki duk inda Shehu Tijjani ya faɗi maganan bisharar wannan zai sa sharaɗi kar ka aminta daga makarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wannan duka karatuttuka za su zo, za mu yi ta bi dan na tanadi waɗannan hujjojin lokacin da Idinin Hilali duk zai kawo wannan maganganun, za mu bi su a Jawahir Ma'ani ce kaza. Alhali kuma abun da dassi, wani abun da ƙari, wani abun da ragi, kamar yadda muka faɗa, mutumin da ya so ya cutar da kai sai ya ja maka ayin Qur'ani ya ce Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, sai ya yi shiru bai ƙara wa antum sukara ba. Haka zalika ya ce maka fawailul musallina, yayi shiru bai ce allazina wa salatihim sahun ba, kamar yadda yanzu wannan ya kawo Shehu Tijjani ya ce wala ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu bi a'la ali jannati, ya ce wai Shehu Tijjani bai kawo sharaɗin komai ba, wai wannan wai Iyashi suka yi ne. To dan Allah yanzu ƴan uwa, da haka amana ilmiya take? Wannan ba amana bace ta ilimi. Kar ya yiwu a ce makamin da za ka yi kira da shi zuwa ga al'umma zama ƙarya ce. Kar ya yiwu haka, dan Allah a daina irin wannan. Kuma akwai tashin hankali idan aka ce malamai su za su riƙa ɓoye amanar ilimi, suna ha'inci, suna cire maganar mutum, suna ɗauko wani yanki suna sanyawa. So muna jiran ka akan wannan, shi ma lallai ya zama wajibi A duba wannan. Sai ka ce to Shehu Tijjani yana cewa al'ummar waɗanda suka anshi wuridin shi za su shiga aljanna ba hisabi ba hukuma, kamar yadda yanzu gashi mun kawo Jawahirul Ma'ani. Wannan abun yana tayar muku da hankali. Amma lokacin da mutane suke can filin hisabi suna cikin tsoro da firgici, shin an gaya ma babu wasu bayan Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya fidda su daga wannan ya kai su wani wuri ya aje? Babu. To idan da akwai, wace maka banda almajirin Shehu Tijjani? Kofa ce buɗaɗɗiya, ko kai aiki mai kyau Allah zai sanya ka a cikin su. Ba sharɗi ba ne, amma abin da ya sa Shehu Tijjani ya tattare maganar a cikin waɗanda suka bi shi, saboda ya shirya a wasiyoyi, ya faɗi wasiyoyi. Ai da shi faɗan ɗariƙar Tijjaniya ba suna ba ne ko gado, aiki ne. Wasu ayyuka ne Shehu Tijjani ya faɗa da wasu wasiyoyi, ce duk wanda ya wannan aikin ya tafi akan wannan wasiyar, lallai lallai zai tsinci kanshi a wannan. To ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar waɗannan mutanen in dai sun kiyaye da wasiyoyin da Shehu Tijjani ya ɗora su da ayyukan da ya ɗora su akai, wanda duk ayyukan nan da Qur'ani da hadisi ne, ba za su shiga, ba za a musu hisabi da hukuma ba. Ga hadisin daman na kawo shi a karatun baya, so yau ma zan sake kawo shi. A wannan hadisi al-Imam al-Haythami ya kawo shi, al-Imam ad-Damyati ya kawo shi, sannan malaminka Albani ya inganta hadisin. An same shi daga Sayyidina Abdullah bin Umar, da kuma an same shi daga Sayyidina Abu Huraira, sannan an same shi daga Abi Malik al-Ash'ari. Zan kawo maka riwayan Abi Malik al-Ash'ari. Imam Ahmad ya ruwaici hadisin, Ibn Hibban ya ruwaici hadisin, Al-Hakim ya ruwaici hadisin, Al-Baghawi ya ruwaici hadisin, Ad-Dimyati ya ruwaice shi a cikin Al-Matjar Rabi'u, haka Al-Munzari ya kawo shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, Abu Ahmad ya kawo shi, Imam Ahmad ya kawo shi a Musnadu, Al-Hakim ya kawo shi a Mustadrak, Ibn Hibban ya kawo shi a sahihin shi. Abin da yake cewa an Abi Malikin, sannan shi Albani ya inganta hadisin, ya ce an Abi Malikin al-Ash'ari, Abi Malikin al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga shi aka samu hadisin cewa fa zakara al-hadisa, yana ba da wani labari ne ila an kala, har inda ya ce thumma inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lamma qada salatahu, lokacin da ya gama sallar shi, aqbala alaina, sai ya fuskanto mu bi wajhihi, da fuskar shi, fa qala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, isma'u wa aqilu, ku ji kuma ku hankalta, wa alamu, ku yi sani, anna lillahi azza wa jalla ibadan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wasu bayi, laisu bi anbiya wala shuhada'a, waɗannan bayin ba annabawa ba ne ba shahidai ba, ya gabituhumun nabiyyun, amma annabawa kansu suna sha'awar su, wa shuhada, shahidai ma suna sha'awar su, ala manazilihim wa qurbihim min Allah, saboda matsayin su da kusancin su da Allah. Amma su ba annabawa ba, ba sahabbai ba, amma ga annabawa da shahidai suna kuɗayin ina ma su ne a inda suke, in ji Annabi Muhammadu. Wannan da a wani littafi aka samu ba hadisi ba da an shiga uku. Hadisin nan da Malam Albani ya waiwaye shi da kalma ɗaya da zai lalata shi, to da an shiga uku. To Malam Albani ma sai ya inganta shi, bai da laifi hadisin, ya biya biyan da zai dan lalata shi bai samu hanya ba. Wasu mutane ba annabawa ba, laisu bi anbiya wala shuhada, ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma matsayinsu da kusancinsu da Allah ya sa annabawa da shahidai ma suke tamannin ina ma su ne a wannan wurin. Ko fajasa rajulun min al-a'rabi, sai wani mutumin ƙauye daga cikin Larabawa ya zo ya durƙusa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qasiyatin nasi, daga can baya taho nesa, amma ya shigo, wa alwabi ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullah, nasun min al-mu'minina laysu bi anbiya wala shuhada'a yaghbituhum anbiya wa shuhada. Ya Rasulullah, ka dai mana ƙarin bayani, wasu mutane a ce ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma su je lahira Allah ya ba su wani matsayin wai da annabawa da shahidai ne suke burin ina ma suke da wannan matsayin. Ya Rasulullah, ka mana bayanin wannan mutanen. So da haka an ithum lana, ai hallihim lana, ya'ani sifhum lana, shakkilhum lana. Duka cikin wannan lafuzan ba nawa ba ne, duka lafuzan rawin hadisin ne a Abi Malik al-Ash'ari. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama fasarra wajhun nabiyyi, sai Annabi yayi aka ga fuskar shi ta saku kamar alaman murmushi a fuskar shi saboda tambayar da wannan mutumin yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aka ce bi su'alil arabi, da tambayar wannan mutumin ita ta sa fuskar Annabi ta saku, aka ga far'a da tare da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hum nasun min afna'in nasi wa nawazi'il qaba'il lam tasil bainahum arhamun mutaqariba Tahabu fillah wa tasafu wa tasafu, yada'u Allahu lahum yawmal qiyamati manabira min nurin fayujlisuhum alaiha wa yaj'alu ko fayaj'ala wujuhahum nuran wa thiyabahum nuran. To muhalli shahidin, yafza'un nasu wa yawmal qiyamati wala yafza'un. Mutane a ranar za su firgita, masu ba sa firgici. Mutumin da yake filin hisabi, ana can ana mai hisabi ko ana mai hukuma, ina ya ga nutsuwa? Amma annabi ce su wannan suna da nutsuwa, ko firgici ba su da shi. So da haka wannan maganar a kansu take. Sannan ka kawo wata magana abin haushi, ya mun ciyo, cewa wai hadisin annabi a kace wai Shehu Tijjani ya ce duk mutumin da ya shiga ɗariƙa ko mutum 70 ya kashe, in dai ya tuba, haka fa Shehu Tijjani faɗa ce, in dai ya tuba zai shiga aljanna. Sai ka kama faɗa ce to kaji yanzu kawai shikenan sai a zo sai a ke ci a riƙa buge mutane kenan dan za a je a tuba. Tuban kake istihza'i? To wannan sai ya tabbatar akwai wani hadisi na Bukhari da Muslim, wanda wannan hadisin a Abu Sa'id al-Khudri ya rawaice shi, ya tona ma asiri. Shi Shehu Tijjani ya ma ce mutum 70 ko mutum 70 aka kashe. Hadisin wannan kowa ya san shi, har jahili ma, ba sai malam ba. Shine hadisin wannan na mutumin da ya kashe mutane 99. Shahararren hadisi ne. Mai laifi ne mai kashe mutane, kashe mutum 99. Sai ya je ya samu wani malami lokacin da karaya ta zo masa a cikin zuciya, ya fara tunanin ya kamata ya tuba. Sai ya je ya samu wani malami, wani malami mai kama da asalin sunna. Ya ce masa, malam, mutane na kashe 99, 99, amma gaskiya yanzu tuba nake nema. Shin yanzu ta iya yi wa Allah ya fi mu in shiga aljanna? Malamin nan mai kama da asalin sunna wanda yake takure rahama Allah ya ce, kai ka kashe mutum 99 kuma ka ce wai zaka tuba Allah ya amshe ka? Ai ba zai yiwu ba. Ya ce ba zai yiwu. Malam ya ce wallahi ba ya sai ba tsana ɗari da shi sai kashe shi. Ato to tunda an ce ko ya tuba Allah ba zai ansa ba, ya yi da sha'anin shi mana. Da ya kashe shi sai ya sake tambaya ce akwai wani malami na Allah kuma a garin nan? Sai aka ce ai malami na Allah na gaske to akwai malam wani. Sai je ya samu malam wani ce gafarta malam, zunubi ne mai girma, shine nake tunani yanzu na karaya, ina neman Allah ya fi mun. Malam ya ce menene ka yi zunubi? Sai malamin ya ce, sai wannan mutum ya ce wallahi mutane na kashe aka rawa kalla har mutum 100 kuma kisan gangan, amma yanzu wallahi tuba ta zo mini, karaya ta zo min a zuciya, so da ka gafarta malam, Allah zai iya yafi mun? Sai ce a'a, wa yake takure rahama Allah? Ai rahama Allah yalwa gare ta, lallai in ka tuba Allah zai yafe ma, amma ka tafi gari kaza akwai mutanen kirki a garin, ka je ka yi tare da su. In ka yi tare da su, ka ji abinda nake so. Me yasa malam bai bashi kalmar tuba a nan take ba? Sai ya tura shi ce akwai wasu mutanen kirki tare da su Allah zai sa ya yafe maka, ka tafi. Wannan harbin Baz ya yi fatawa akan hadisin nan, harbin Baz. Da mutumin nan ya tafi a hanya da niyyar zai je ya haɗu da waɗannan mutanen ya tuba, sai ya mutu a hanya. Mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suna ce ai bai je gurin mutanen ba, saboda haka namu ne yanzu. Mala'ikun rahama suka ce ai bai je gurin, ai akan hanya yake, saboda haka tunda niyyar shi ta zuwa gurin mutanen ne, tuni Allah ya riga ya cika mai. Suka yi gardama. Sai Allah ya ce to su auna da inda ya baro da inda za shi ina ya fi kusa. Inda ya fi kusa a kai shi, idan garin da ya baro ya fi kusa to mala'ikun azaba su ja. In inda Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tashi aunawa mutanen kirkin, amma sai Allah ya sa garin ya matso kusa. Da aka auna sai aka ga daidai da ƙirji haka shine abin da yayi rinjaye akan yayi fada ɓangaren mutanen kirki, sai Allah ya ce mala'ikun rahama su ɗauka. Yanzu wannan hadisin da kai da kake cewa in mutum ya kashe mutane 70 ko ya tuba Allah ba zai ansa ba, da Shehu Tijjani da yake cewa ai ko 70 ya kashe in ya tuba Allah zai ansa, wanne ne yake da'awa zuwa ga sunna, wanne ne yake da'awa zuwa ga ƙwaƙwalwa da hankali? Aunawa ne kai matsayin ka ɗaya da wancan rahibin wanda aka wa tambayar farko. Na tabbata kai ma da kai ya iske wallahi sai ya batsa da ɗari da kai saboda ganganci da irin wannan. So wannan akan maganar a ƙaryan da ake cewa wai wala tattakil wa amal bi hadi Muhammadin wa fa kullu muyassaru lima fi sahifati, a cewa Imamu a Sheikh Ahmad al-Yashi Sukairiji ne ya faɗa, wannan ƙarya ce, ga dai shi a Jawahirul Ma'ani, kuma karatuttukan za su biyo baya insha Allah za mu yi karatu a wannan littafin. Kai mai neman al-Ifadatul Ahmadiyya ka ɗaɗɗauko wani abu, je ka ɗauko al-Ifadatul Ahmadiyya ahlan wa sahlan, ka haɗa da Rimahu, ka haɗa da Jawahirul Ma'ani, duk muna da masadir ɗin kuma muna da amsar da za mu baka. Sai abu na ƙarshe, wannan duka raddin kai nawa yanzu ne zan yi na Taqiyuddin Hilali. Taqiyuddin Hilali a cikin zancen da yake son baka ya ce malamin da shi ne wanda ya fi kowa ilimi a Fas, wanda kuma shi ne ya ɗora shi akan hujjar da ta nuna mai ɗariƙar Tijjaniya ba gaskiya ba ce, amma in ji Taqiyuddin Hilali ga sufofin shi. Na farko, da ya je ya iske shi da nasaru. Lokacin da ya je, ɗalibin ilimi ya je su tattauna, amma ya ce a nasaru ne, muna tare da nasaru, ya yi haƙuri, lokacin da na bashi ya wuce, yanzu ina da lokaci da nasaru. Ya tafi, ya dawo bayan la'asar. Abinda ba mu sani ba shine ina malamin nan mai ilimi wanda ya fi kowa ilimi a Fas ya je ya yi la'asar ko ya yi azahar. Mu aje wannan, muhtamal ne, ta iya ya fita ya bar su ko suna tare ya yi sallan shi sun ci gaba da mitin. Mu aje wannan. Sifar shi ta biyu, amma dai na farko dai yana tattaunawa da nasaru, wato aminin nasaru ne, mutanen Faransa, Turawan Faransa. Ɗaya kenan ko? Na biyu, Taqiyuddin a Dinil Hilali ko sai ce da na je na zauna gidan malam, wai ka ji gidan malam, abokan shi suka zo, daga cikin abokan shi akwai wani shehi sunan shi a Sheikh Abdul Salam As-Sargini, akwai a Sheikh Al-Mahdi Al-Alawi, duk shehunne ne. Duk da kai ka ce ka ɗan yi buzum buzum a nan, shi Taqiyuddin Hilali ya tabbatar shehunne ne, kai kuma ka ce a ai ta iya yiwa abokan karatun malam ne, shi ya zama malam, su kuma suna abokan. Da suka zo shehannai ne, littafi aka ɗauka na Qur'ani ana karantawa, Sahihul Bukhari aka ɗauka ana yi, wata fatawa ta ilimi aka kawo. Ya ce suna zowa kawai sai aka kama lido, wai malamai a gidan malam, amma in suka zo firar dare ba abinda suke sai lido, wannan shine aikinsu kenan. Su 'yan dara, malam kartagin 'yan dara, amma malami ɗan dara, kartagin 'yan dara, 'yan ludo, wanda malaman musulunci suka ce 'yan ludo in suna wasan su na ludo ko karta ko dara ko sallama, in ka zo kar ka musu sallama akan irin wannan mutanen ma bid'a ne. Ni na faɗa, nassi ne na malaman fiqh. Amma jagoran 'yan ludo, 'yan dara, wanda malamai suka ce sallama ma a musu sallama ma haramun ne, wai shi ne wanda zai iya zuwa ya gano ɗariƙar Tijjaniya ba kyau. Ɗaya kenan. Na biyu, da aka gama lido ɗin, ya kamata a ce to da suka gama lido kuma sai suka tuba zuwa ga Allah, suka ɗauko Ƙur'ani suka ta karanta. A'a, sai suka faɗa cin mutuncin mutane da gulma. Wato dabar malamin da yake son ya nuna Shehu Tijjani yana bisa kuskure ita ce dabar lido, dabar gulma da mutane da aibanta bari'ai. Wannan Taqiyuddin Hilali ya tabbatar ka karanta mana yau. Malam a gidan shi abokan shi tun sun tari manyan shehunne, amma ba manyan shehunne ba ne na Qur'ani ko na ilimi, manyan shehunne ne na dara, ludo. Sannan manyan shehunne ne na gulma da aibata mutane. Waɗannan mutanen daman lalle dole sai sun zagi Shehu Tijjani, dole. Domin Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim ya faɗa dama, ya ce Allah ya raba shi da irin waɗannan mutanen. Nafa anniyal ashrara taha wa saqa li rijalatuka. Ni mutanen duk da gani tare da ni rijalatuka ne, masu zikirin Allah ne kullum. Amma al ashrar, jagoran yan dara, kartagin yan lido, shugaban dabar gulma da aibata mutane, waɗannan kam asharare ne, daman dole su zage ni dan Allah ya raba ni da su. Na fa'aniyar asharara taha wa saqali rijalatuka. So wannan shine abin da nake so ka kula. Sai ka kawo maganan wai yana ba da labarin wai wasu mutane yan Isawiya suna taro suna cin ɗanyen nama. To wannan da Taqiyuddin Hilali adali ne, sai a ɗauki zancen shi sai a yi hukunci a kai. Amma ya tabbata ba adali ba, dan za mu kawo tadlisin shi da kuma rikirkita da nusus don ya cimma wata manufa da ya a cikin littafin, waɗanda wannan zai tabbatar mana. Ka ɗauko iliminka na ƙa'idar ilimin hadisi, sai ka auna mana Menene matsayin malamin da aka kama yana bubburkita nassi dan ya cimma wata manufa tashi? So wannan kenan. Sai ka kawo maganan wai yan ɗariƙar Kattaniya suna wani majalisi da sauransu. Wannan abin da ya shafi su ne yan Kattaniya, ba Tijjaniya kake magana ba. So amma dai ina so in faɗa maka, a cikin kowaɗanne irin mutane akwai na kirki, akwai ashararai. Wannan kamar yadda kai ma ka tabbatar, tunda ka yi kira ga mutanenku da kake ci Ahlus sunna ya kamata lallai su zama masu kyakkyawar ɗabi'a, masu kaza, masu kaza da sauransu. So wannan dai shine a taƙaice maganan mu da kai a yau. A kartagin yan dara shine Muhammad bin al-Arabi al-Alawi da yaran shi yan dara waɗanda suke haɗuwa a gidan shi. In aka yi dara aka gaji, sai a faɗa gulma da cin mutuncin mutane, irin su Sheikh Abdulsalam Sargini, irin su Sheikh Al-Mahdi Al-Alawi. To irin waɗannan su ne maƙiyan Shehu Tijjani, su ne maƙiyan Shehu Tijjani. So wannan za mu tsaya a nan insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa ma, lallai gobe za mu yi karatu da kai akan matsalar ganin annabi. Abinda kake so ka kawo da hujjojin da komai duk za mu yi magana a kansu, za mu diba su buga. Sannan yadda na ma alkawari, zan kawo maka sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar ya ga annabi bayan wafatin shi, ko kuma in ce yana gani. Kamar yadda kake ta cewa ba a yi, ba a yi, ba a yi, to za mu tabbatar maka cewa ana yi tun daga zamanin sahabbai. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.